يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna yabon Allah, muna gode mishi da rahma da albarka da alkhairi da ya azurta mu da shi na aron numfashi da muka kawo zuwa ga wannan rana mai albarka, wanda rana ce daga cikin ranakun da da yawa mutane ba su shaida shi ba. Mu Allah ya ara mana rai muka iso ta cikin lafiya, domin ko da mun iso ta ba mu da lafiya ba za mu iya halartar wannan gurin ba. Zalika fadlullahi alaina. Abu na biyu, muna maraba da dattijon arziki irin albarka, Malam Umar Shehu Zaria, wanda in an ce Allah ya ji kanka, mun ce ɗan Zaria ne ko ɗan Kaduna, ba mu gama yi wa kanmu adalci ba. Za mu iya cewa Zari Gwambawi kenan, ɗan Zariyan Gombe, domin jiki ne kusan guda ɗaya. Yadda yake son mu haka muke son shi, haka ƙauna ta riga ta ƙullu a tsakanin zukata da rayuka da kuma gangan jiki baki ɗaya. In ba so da ƙauna ba, babu da zai taso da malam daga Kaduna, ba a yi wanda zai ɗauko malam ba tukunna. Amma ƙauna ce da so irin na musulunci. Ban san wani addu'o'i aka yi ba, ko an haɗa da aka samu kan malam yadda ya amsa. To alhamdulillah, dalika fadlullah. Mala, Allah ya saka ma da alkhairi. Mu gaskiya ka mana kara, kuma ka mutunta mu, kuma ka kaddara mu, ka nuna mun isa da kai, ka isa da mu. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya maka yawa rai mai albarka.
Amin ya Shekh.
Allah ya sa ƙarshe farko kyawu.
Amin ya Shekh.
Malam yana ɗaya daga cikin waɗanda ina fatan in Allah ya so za a ci gaje shi a nan garin Gombe, tunda a duniya ma ana cin gaje shi. Ni da can tsintuwan shi nake, in na ƙaddari za mu haɗu, ina ji a raina za mu haɗu, sai in gan shi a lanka da gawas. Wani sa'in kai, ai kana ban tsoro mana yadda ka san wani. To ni dai yana ɗaya daga cikin dai waɗanda nake ga Allah musu baiwar lafiya kuma ya ga dama ya amfani da su. Akwai waɗanda nake ƙaddara, na sha faɗa da yawa, waɗansu Allah ba su lafiya ga kuma himma ga ƙoƙari, to kuma sai Allah ya ga dama ya yi aiki da su. Wani ga komai da komai, amma Allah bai ga dama ya aiki da kai ba. To amma alhamdulillah, duk rayuwar sai ta ƙare akan yi wa addinin Allah hidima da kaiwa da komowa a Makka dai, tsakanin Makka da Madina. Ni na jin idan ya ce mun yana Taisir ko yana wani guri, in na je ta yin same shi da mota an zo za a kwashe shi zai wani guri. Mun haɗu da shi, ya nemi ya jibga ma wani aiki, wa akwai daura da za a yi, na ce kai ka saba, je ka can bukarata. A'a, mun yi ban kwana da shi, zai tafi, zai koma.
Sai na gan shi kuma a wani guri kuma an ƙulla wani karatun yana can, su ne aka ba ma masu masauki da sauransu. Na ce to, ni na ganin ni na Allah Allah tukunna samu yadda Alhaji Hamza, kai ne shaida ko ya za a yi mu mu baro ƙasar tukunna, shi kuma ƙara cusuwa yake. To Allah dai saka malam da alkhairi. Amma ni ina ji a raina idan mun haƙura kuma muka nuna za mu yi, wallahi ba tafsiri kaɗai za mu ci gajiyar shi a gurin malam ba. Abubuwa da dama za mu amfana da su matuƙar za mu yi don Allah. Ina jan hankali game da abubuwa kamar haka. Na farko, mu mutunta duk wani mai mutunci, kuma mutunta ilimi, mu girmama shi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke samun ƙarancin shi a cikin al'amuranmu shine raina masu addini da ɗaukansu kamar ana taimakonsu ne bayan su suke taimakon jama'a. Ku yi haƙuri da kalmomin da nake faɗa. Galibi duk yadda ka kai ga ginin masallaci, ka kai ga duk abin da za ka yi, in babu mai riƙo, wallahi ba ka samu yadda kake buƙata ba. Duk yadda jama'a za su cika, matuƙar ba jagoranci, to matsala ce. Duk yadda za ka yi jagoranci ba masu ɗa'a a ciki, nan ma matsala ce. Da za ka mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu da aka zo za a taimakawa, mu yadda cewa taimakonmu aka zo yi, kuma mu yadda cewa za mu ƙaddara wannan malamin, mu bashi martabar da ta cancanci mu bashi. In mun yi haka, kanmu muka yi wa, ba wani muka yi wa ba. Da aka falnukrim karima, mu dinga mutunta masu mutuncinmu, kuma mu ƙaddara mu yi shayin manyanmu. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Kar in cinye guri da magana da surutu. Ina ganin yau 1 ga watan Ramadana kenan na shekara 1444, wanda ya daidai da 23 kenan ga watan 3, 2023. Za a fara wannan tafsiri da sunan Allah. Duk da ban san ina malam zai fara tafsirin ba, domin ba mu samu muka haƙƙaƙe zama sosai muka tattauna ba, kula da cewa abubuwa sun zo a ɗaɗɗaure ga yadda Najeriya take. Amma ina amfani da wannan daman gurin addu'a da fata na alkhairi. In Allah ya so, wannan ƙasan ta jima ba ta samu kwanciyar hankali da lafiya da cin arziki da wadata ba kamar wannan shekarun da za mu shiga, insha Allah.
Insha Allah.
Na yi wasu addu'o'i kafin zaɓe, nake cewa ba za a yi zaɓe ko ba za a taɓa yi ko ba a yi ba wani zaɓe na kwanciyar hankali wanda ba za a samu tashin hankali da kwanciyar hankali, a yi ta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa kamar wannan ba, kuma Allah ya cin mana nasara an yi ta a haka. To haka an jima, ko in ce waɗannan shekaru da wannan gwamnati da aka kafa, in Allah da Najeriya za ta samu cikakken kwanciyar hankali da nutsuwa da wadata da san barka, matuƙar mun daina yawan surutu, mun ci gaba da addu'o'i, mun daina cika baki, muna godiyar Allah ne, mun daina wulaƙanta waɗanda ba su cancanci a wulaƙantar da su ba, matuƙar za mu koma ga Allah mu gyara halayenmu. Wannan shine kira da zan ci gaba da yi, kuma muke fatan in Allah so a duk guraren da aka yi karatu aka Faɗi wani abu na addini, to a cika ce da irin waɗannan addu'o'i da fata. Annabi yana cewa wa yu'jibul fa'al, ma'ana kyakkyawan fata yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna yi wannan ƙasar tamu fata na alkhairi, kuma in Allah da kowa sai ya yi madalla da wannan gwamnati da ake da ita a yanzu wacce za ta kafu da izinin Allah. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. A gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mulmule, waɗansu bayanan sai daga baya. Da haka ina mai ƙaddamar da malam da ya zo ya ci gaba da mana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya cika masa ladan shi. Ba da abin da ka bari a baya kake tunanin ya jagorancin abin da ya kasance bayan baka nan, Allah ka yana gurin. In Allah da Mu'azu bin Jabal inda yake raurawa a zuciyarka, na sa kodar da ka kafa.
Tabbas.
In Allah da kana gurin da baka gurin, yadda na san ka kafa su, insha Allah ba abin da za a samu na rawar kafa.
Insha Allah.
Allah maka albarka.
Amin ya Sheikh.
Marayu da kake riƙe da su a can da jagorancin al'umma, Allah ya cika maka ladan.
Amin.
Wannan ƙasa tamu da ka shigo ta, garin Gombe, garin albarka, muna fata mu wadatu da albarkokin da ka zo mana da ita. Allah ya tsaya mana cikin al'amuranmu, wanda muka sani da wanda mun sani ba. Allah ya amfani da mu da kai duka wurin ciyar da addini gaba, ya tsare mu da harasunanmu da duk abubuwan mai zama mun yi shi akan turba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka mana, ya baka ikon isar da saƙon Allah yadda zai amfanar da al'umma baki ɗaya, ya sa ka yi lafiya ka gama lafiya ka koma cikin iyalanka lafiya. Daga ƙarshe ba zan sauka ba sai na jinjina wa doka gida doka daji, Malam Umar Garba Ibrahim Dokaji. Ya yi iya iyawarsa, ya ja batta matuƙa wurin ganin cewa wannan guri ya rayu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma alhamdulillahi mun yi ta tattaunawa da shi, ya sowar haka shine yake magana a madadina, amma wa ma sha'una illa an sha Allahu rabbul alamin. Da ke akwai wani guri namu ne shi ma da aka buɗe sabo. To da ke sabon guri ne, an riga an shelanta za a yi tafsiri kuma an sanya tayin. To amma duk da haka ina jin a cikin ido ake tsawuriya, ƙila kafin a tashi malam zai iya zuwa a gan shi a gaisa da shi, domin ran shi yana wannan gurin. Kuma fatan shi da addu'o'in shi, Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin abin da za a gudanar na wannan masallaci. Kuma shi ma yau zai fara, da ke sabon wuri ne, kada ya je ba a fara da wuri ba. Da mun so mu zo nan ko da minti 10 ya tafi, amma ya ce insha Allah kafin a tashi zai iya ƙoƙarin sai bitin tayi a gan shi dai ko da daga ƙarshe in Allah ya so, saboda farkon farawa ne shi ma ga sabon guri ne, to kada jama'a su ga an fara wallin wallin. Da haka insha Allahu muna fatan Allah ya kama da shi lafiya, Allah ya albarka cikin farawa da karewa. Mala, Allah maka albarka. Ba sai na cika jama'a da shi ba da surutu ba, kowa ya san shi, da ka gan shi kaga wa ka gani. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin shekara.
ليتفضل الشيخ وسرورا مشكورا مأجورا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To.
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
جزاكم الله خيرا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuka ce Gombawa ɗiban fari ko? Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a ɗaya daga cikin gidajensa a ban ƙasa a wannan dare na Juma'a, 1 ga watan Ramadana, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 23 ga watan 3 shekara ta 2023. Muna gode ma Allah wanda cikin rahamarsa da jin kansa da ganin damansa da zaɓinsa ya sa rayuwarmu ta iso wannan lokaci ba tare da an ƙirga mu cikin waɗanda suke cikin makwantai la'alla sun rududdige ko sun koma ga mahaliccinsu ba. Ya babu wannan dama ba don muna da fifiko akan ƴan uwanmu waɗanda bai ba su wannan dama ba, sai don falala da rahama tasa. Muna roƙon shi ya ƙara mana daga falalansa, muna roƙon shi ya kyautata ƙarshen rayuwarmu, ya sanya ranar haɗuwarmu da shi ta zamto rana mafi alkhairi a rayuwarmu akan duka wata rana da muka haɗu da ita. Yayan uwa masu albarka, malami na kuma yayana shugaba Malam Sheikh Musa Adam Mai Hula ya riga ya duk kusan wasu bayanai da nake ga ya kamata a ce na fara na yi su a wannan wuri. Babu buƙatar la'alla in yi dogon maimaici a cikin abin da kila ya faɗa. Nashi ɗin ya riga ya gamsar da dukkan abin da ba sai na maimaita shi ba. Sai dai ba zan gushe ba har sai na yi addu'a ta musamman ga wasu bayi a wannan gari wanda a fita na kafin dawowa Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Daga wancan lokaci ba ƙara haɗa fuska da su ba, insha Allahu sai kuma fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Mafi girman su baban mu Alhaji Haruna, dattijan arziki, da kuma Alhaji Alƙasim, wanda waɗannan bayan Allah, musamman shi Alhaji Alƙasim, ban yi rayuwa ta kusanci da sanayya sosai da shi ba, amma Imam Ahmad yana cewa, Allah ya masa da rahama, ya ce bambancin mu da su ita ce ranar jana'iza. To lallai muna roƙon Allah ta'ala ya sa zaton da muke da shi ga waɗannan bayi, Allah ya sa sun fi yadda muke tsammanin su. Na ambata su ne da Allah kawai saboda sanayya ta kusa, ba don keɓance wasu wanda suka rasu a bayansu ba. Da haka nake daga manyar addu'a da ta'aziyya ga duk wanda ke cikin wannan gari kuma Allah ya amsa rayuwarsa, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Sannan kuma wanda ke da falala ya dace shi ma a faɗi falalan shi a wuri mai falala. Mun yi rashin uba, babban jagora, Sarkin Dutse, wanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a jihar Jigawa, kamar da kasa a garin Abuja, Sarkin Dutse a jihar Jigawa. Wannan dattijan arziki tabbas yana bin mu basussukan addu'o'i ba a wurin tafsiri kaɗai ba, a cikin sujudunmu, saboda ya yi kuma an gani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan musulmin da suka rasu kaburburan sai zanto dausayi ne na aljanna, ba rami daga cikin ramukan wuta ba. Idan ta mu ta zo, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Kamar yadda Malam Musa ya yi ishara, Duk da kila bai faɗa da irin bakin da zan faɗa a yanzu ba, zuwa na daga jihar Kaduna zuwa ne na zumunci, ba na fifiko ba ne. Zumunci ne kawo ni garin Gombe. Inda maganar fifiko ne, to da babu buƙatar ko cikin ƙwaryar garin Kaduna kila in tashi in fita. To amma la'alla wani abu kan sabbaba wani dalilin. Fata na dukkan abin da zan zo in yi a wannan gari ya zama alkhairi, Allah ka sauƙaƙe mu ka bani iko. Dukkan abin da zan yi ya zama akasin haka, Allah ka ɗauke tunanina kuma ka bani ikon yin shi. Allah ka sa ya zamto haɗuwa ce wanda a ƙarshen ta za mu farin ciki da juna, za mu yi ma juna fata alkhairi. Su masu da'awa ɗan uwan juna ne, uwa ɗaya ce kawai bata haife su ba, amma sukan fi uwa ɗaya uba ɗaya ma shaƙuwa da taimako. Shi yasa aka ji suna faɗi wa junansu, duk inda ka ga wanda ke aikin addini ka ce da shi ɗan uwansa yana gaishe shi. Wannan shi ne abin da ya haɗa mu, kuma ina fatan Allah ta'ala ya sa mu ci moriyar wannan haɗuwa duniya da lahira. Watan Ramadana, ‘yan uwa musulmi, baƙo ne da ke zuwa ya tafi cikin sauri da sauƙi. Yau dai har an yi guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana fifita wasu abubuwa akan wasu bisa falala tasa da ikonsa da hikima a cikin yin haka. Ya fifita wasu wurare akan wasu. Ya fifita haramin Makka akan duk wani wuri wanda ba shi ba a ban ƙasa, hatta ibada a wurinsa bai zama ɗaya da inda ba shi ba. Ya fifita ruwan Zamzam akan dukkan sauran wurare. Ya fifita dutsen Uhudu akan dutsen da ba shi ba. Kamar haka ya fifita a cikin mutane, ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan wani manzo da ma annabi gaba ɗaya. Kamar yadda zaɓi mala'ika Jibril ya zamto shi ne fice a cikin mala'iku. Allah bai gushe ba har sai da ya ba lokuta muhimmanci, ya fifita wasu su daga ciki, kuma ya sanya watan Ramadana ya zamto shi ne gaba da duk wanda ba shi ba. Don haka ya uwa masu albarka, wannan damar da Allah ya bamu zai fa amshi abin shi. Wannan numfarfashin da muke a cikin wannan wata, ku ƙirga kasuwanci kuke yi. Mai kasuwanci kuwa ɗayan biyu ke faruwa da shi, ko mai kasuwanci mai riba ko mai akasin haka. Allah kai mana tsari. Amma abin da nake so na ce, amfani da lokaci wurin abin da Allah yake so, kuma ya zamto duk abin da za mu yi ƙoƙari mu yi shi don neman yardan Allah. Babu wani abu da wani zai zo yi a ban ƙasa wanda ba a yi wanda ya fi shi ba, babu wannan abu. Idan ilimi ne, magabata sun shuɗe, mazaje sun tafi. Idan dukiya ne, an yi masu dukiya da tarin yawa. Haka nan idan matsayi ne da sarauta da iko, an yi wanda suka fi mu. To don haka abin da ya fi mu koyi, mu riko da abin da zai kai mu tudun mun tsira, shi ne riko da ikhlasin mu, ya zamto muna bauta ma Allah ba ma shirka. Mu riƙe shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu yi kirkira a cikinta. Waɗannan su ne jirgin tsira da duk wanda ya hau, bawa ne shi ko ɗa, Allah madaukakin sarki ya tarfa magarinsa nono, kamar yadda Bahaushe ke faɗi. A taƙaice, wannan tafsiri da za mu yi, Alƙur'ani kogi ne, kuma watan Ramadana lokaci ne iyakantacce. Kowa da irin yadda yake bawa karatun da yake muhimmanci, da irin abin da yake ba da ƙarfi a kansa, musamman a tafsirin Alƙur'ani. Galibi, kamar yadda wanda muke tare suka sani, so da yawa ni na fi ba da ƙarfi ne akan na farko yin bayani akan muhimmancin ingantacciyar aƙida a rayuwar ɗan adam, mutum musulmi, saboda ita ce hanyar tsira, ita ce kuma mabuɗin aljanna. Sannan na biyu, fito da darajar mazajen farko, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ta'ala ya nuna mu cewa idan muka yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, to mun shirya. Kuma su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bi riko da shiryarsu, ya ce kar mu zage su, Allah ya ce ya yarda da su. A cikin su ne akwai surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mamu na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida, suka ce rabbana wa lakal hamd. Don haka wannan yana daga cikin abin da babu wa muhimmanci a wannan tafsiri. Sannan sai na uku shine gyaran zukata da ɗabi'u na al'umma, saboda Allah ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, tun yana masa a daidai ku har sai da ya haɗa shi gaba ɗaya ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka idan babu gyaran ɗabi'u, musamman irin ƙasar mu yadda muke zama, Da halayyar mu, to lalle gaskiya za mu daɗe muna tsaye a wuri ɗaya, ba mu je inda ya kamata mu je ba. Abu na ƙarshe da za mu ba muhimmanci shine muhimmancin haɗin kan al'umma musulmi, muhimmancin al'umma musulmi ta zanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda dukkan mai ƙaunar shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo ya watsa masa mabiya ba, ba zai zo ya rarraba su yana inawa inawa ku zo mu ji. A'a, kowa lakatar da shi mai kira ne zuwa ga a zo a dunkule, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, da irin gudunmuwar da Allah ya bashi, kowa ya ba da abin da zai iya har a samu a kai ga nasara, da wanda shine babban fatanmu. Don haka a ƙarshe zan yi addu'a ta musamman wanda Malam Musa ya riga ya yi a kanta, shine addu'a ga shugabanninmu waɗanda aka zaɓe su, tunda ba a daɗe da kammala zaɓe ba, ko rantsarwa ma ba a yi ba ko. To wannan abu ne da muke musu fata alkhairi a kai. Muna roƙon dukkan wanda Allah ya sa yi nasara a zaɓuka a ko ina yake, Allah ta'ala ya masa jagora, saboda lalacewar shugabanni musiba ne ga al'umma, gyaruwar shugabanni kuma nasara ne ga al'umma baki ɗaya. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi musu jagoranci akan nauyin da ya hau kansu, kuma Allah ta'ala ya sa su yi abin da ya kamata, ya sa su yi san barka. Da fatan dukkaninmu kuma za mu ba da gudunmuwa wurin gina ƙasarmu baki ɗaya. Najeriya ita ce kaɗai ƙasa ɗaya da muke da ita, ba inda za ka fita ka je kai daraja in ba ƙasanka ba. Don haka idan ta lalace, to dukkaninmu za ta shafa. Idan kuma ta yi kyau, muna fatan dukkaninmu da mu da 'ya'yanmu mu huta da wannan. Don haka muna addu'a ta musamman waɗanda Allah madaukakin sarki ya ɗaura musu shugabanci, Allah ta'ala ya musu jagoranci, Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinsu. A ƙarshe ina maimaita abin da na faɗa a baya, watan Ramadana kamar wasa za ku ji ya ƙare. Duk abin da aka ce an fara shi, shi yasa al'amarin alkiyama yake da ban tsoro, tunda Allah ya ce za ta zo, to kai shiri kawai, ta riga ta faru. Yaushe da ya za a yi, ai wannan ba aikin ka ba ne, an dai sanar da kai zuwa da to za ta faru. To dan haka mu zanto cikin shiri da cikin kimtsi da tanaji. Na faɗa kuma yana ƙara roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya bani ikon faɗin abin da yake so kuma ya yarda da shi, ko kuma ya sa mu yi tarayya a cikin lada a cikin abin da zan ambata. Lokaci ya tafi ƙwarai da gaske, da na yi tunanin ko da aya ɗaya ne a matsayin buɗewa, amma gaskiya rashin yin ina ji a jikina shine maslaha. Gara mu haƙura, insha Allah ta'ala Allah ya kai mu gobe sai mu cikin aminci, tunda kar ya zanto mun matsa. A malam ya ambaci bai san ta ina ne ke daga ina za mu fara tafsiri ba. Insha Allah ta'ala za mu fara daga muna cikin Suratul Baqara ne dama inda na baro. To kuma tsarin yanzu duniya an riga an dunkule ta, wai globalization ko? So duk abin da muka yi an riga an taskace. In muka koma bayan yanzu zai zamto akwai wancan kuma ana maimai. So don haka za mu tashi ne, za mu ci gaba ne a cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala, aya ta 115. A nan za mu tashi, tunda wanda muka yi a baya duka an taskace shi kuma yana nan ajiye. Don haka insha Allah ta'ala a nan za mu ɗora. Ina ganin da wannan kamata in taƙaita a nan, kar ya zamto an matsa da yawa. Sannan lokacin karatu na ga damina ne take shigowa. Na yi magana, yi shawara da wasu kafin nan in shigo, sai aka ce mun ai in dai ba ruwa ake zabgawa ba ana karatu. Na ce gwamma ɗiban ba da kun ci sunan da ma tafiya an ce a yi kasuru, an ruwa ce a haɗa sallah zan mutum. Na yadda saboda uzuri ɗaya da suka faɗa da cewa kwanakin iyakantattu ne. To amma dai ruwan ya tsananta, ina ganin yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Haka ne ko? Yawwa, shi aikin addini ba a gamawa, kowa yana abin da zai iya ne ya tafi. Idan an zo iyaka kowa yana abin nan insha Allah. Ok, to malam na tafi. To ban sani ba, ai na ganin sai dai ko a ba da waza maki ni da dukkan sakonnin da ya kamata in isar, ina ga na isar da su. Galibi da suka yi na social media su fahimci ban iya dogon karatu ba, sai wuri ya kure, sai da ta da kura. So dan haka nan dai a taƙaice kafin kila to iso malam, kamar yadda na faɗa, ina ƙara jan hankalin mu muhimmanta lokacinmu. Lokaci shine ɗan adam gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shi ta fannoni daban-daban ka kalla a cikin Alkur'ani. Ya yi rantsuwa da Da dare, wal layli ko idha yaghsha, ya rantsuwa da hantsi, wal duha, ya rantsuwa da farkon yini, wal fajr, wal layalin ashr. Allah ta'ala ya rantsuwa ce wal asr ko. Wannan rantsuwa wal asr, malamai suka ce mafi rinjaye dai wannan lokacin sallar asar ita ake magana. Wasu na cewa zamani, ana cewa abin nan ko, amma ko dai wanne ne ya isa muhimmanta lokaci dan adam ya gane wannan. Shi yasa annabi mu ma sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai yake kushe mu cewa mu iya ƙoƙari mu ribaci ƙuruciyar mu kafin tsufa ya riske mu, mu ribaci wadatar mu kafin talaucin mu, mu ribaci abin da ya shafi dama da sarari na lokaci kafin lokacin da shagulgula za su yi wa mutum yawa. Abubuwan da ke shagaltar da mutum suna da yawa. Wani zai ga to ai shi ne da komai a gaban shi, rashin lafiya ma zai iya zuwa shagaltar da kai. Kila da kana ibada mai yawa, yanzu sai ka ga kaɗan kake iya yi. To kaga wanda ya zo yayi da yawan nan ya ribaci lokacin shi ƙwarai da gaske. Duk wanda kaga ya huta da wuri a rayuwa, to bai ma lokaci da wasa ba. Haka za ka taras ko a duniyance ko a lahirancen ma duka. Kuma Allah ta'ala yana so ya ga ƙoƙari a duk abin da ɗan adam zai dan ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah na so ya ga ƙoƙari da rashin gajiyawa da jajircewa, don wannan shine abin da ya haifar masa habbai, Allah mulkin sarki yadda da su. Kuma amfani da wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi da muka zayyano wasu daga ciki, shine ya taimaka masa habbai ɗin kaji Allah yana yaban su. Amfanin da suka yi da dukiyoyinsu yasa Allah ta'ala ke magana ce alladhi yuti malahu yatazakka, da dukiyar ma ta burge Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga Allah ta'ala ashe yana so ya ga in dukiya Allah ya baka, Allah na so ga taimakon ka na dukiya. Da muna masallacin Umar bin Khattab radiyallahu anhu da ke Federal Locus ko malam yayi magana akan kwadaitarwa na infaki, ina nufin Malam Musa Adam mai hula, wanda kaga wannan dama ce da ya kamata a ƙara ƙarfafan al'umma a kanta. Ganin sun yi ne saboda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa habbansa misalin yadda duniya take. Ya zana musu duniya a matsayin wani zane mai bango guda huɗu, da sama da ƙasa da gefen hagu da dama. Ya ce wannan fa iya faɗin rayuwar ku ke, wannan ita ce iya faɗin rayuwar ɗan adam. Sai rinka jan zanen daga layin sama yana yin na ƙasa da wani a gaba har ƙarshe. Ya ce wannan su ne matsalolin rayuwa. Kana fita wani wani zai tare ka. Sannan kake yaro damuwar ka a sai maka keke. Kai kana da keke ko duk unguwar ku ba mai mota ba matsala, ba ka da ciwon kai. In kana da aboki ma mai keke, za ka ga duk ana sayar maka za ka watsar da sauran abokan ka duka koma cikin masu keke. Haka za a zo da an gama sai ka gane kai ashe ka ci waye ci ne matsala. Wani zai ga shi dai ya ci waye. Da ya gama a ce jami'a, da an gama jami'a labor market, haka za a yi ta faru. Matsalolin rayuwa ke ana nan kuma sai ka ji an fara cewa to ka kiyaye gishiri da siga ba. Idan idan ka biyu da ce sai ka bai da su huɗu kana so ka iya karatu ko ka hangi abin da ke nesa. Wa man nu'ammirhu yalbisu fil khalq. To wannan duk yana da alaƙa da lokaci. Me nake so magana akai shine jurewa kai abin da Allah yake so a lokacin da ya kamata. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zana wannan layuka, ya zo ya yi wani zane dogo daga bangon da ke hagu har ya fice ƙarshen nadama. Ya ce kun san me wannan? Suka ce a ce to burace buracen rayuwa ke. Dan adam akwai buri, dan adam yana da buri mai tarin yawan gaske. Wallahi ban manta tun ina yaro na taɓa ganin wani dattijo mai shekaru, gashinsa banja akwai baki guda ɗaya, a asibiti akwai ta mu ba ta da lafiya, mun je ga kai ban fitsari bai iya ba fitsari, a kwance da ƙyar. Da aka yi allura ɗan ji ƙarfin jiki, kawai sai duka ya ɗauko takalman shi ya leƙa yana cewa likita ya ce zo ka sallame ni tafi gida. To sai na ɗauka ka sa akwai damuwa ta zama wuri ɗaya, musamman ga mutum da yake da tijo. Kawai da ya koma ya zauna sai ya ce to Allah ka ban lafiya, saura kuɗi, saura kuɗi. Abin kuka ne ba wallahi. Akwai inna fi dhalika la ibra, akwai abun lura ƙwarai da gaske. A inda rayuwar ta taso kenan.
Ce Allah kuɗi kawai, gaban kuɗi kuma masu yawa. Abin da ke kallo ke gashi, duk abin da Allah ta'ala ke faɗa na wa'azi ya je mishi. Ko Allahu alladhi khalaqakum min da'fin ko kuma min du'fin, ko aran ma ku ne iyayen abin. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya halicce ku daga rauni, shine na yarinta, jarirantaka. Mayafi aka sa ma ya toshe hancin ka, numfashin ka zai ɗauke, ba za ka iya sa hannu ka cire ba kana yaro, sai dai mutum ya mutu, irin ta ihu har ya mutu saboda rauni. Amma kana ba shi 15, 16 nan, sai ka ji a unguwa na cewa ba ku wani gagararre sai bararre. Ka ga me yake nufi? Me ganin kowa da gashi, ka bi a hankali. Za ka ji mutum na yadda abinci yana buɗe ƙirji, ya ɗauka ƙarfin nan zai dawwama. Ana cikin tafiya kuma sai ka ga thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, sai rauni ya fara zuwa. Kai da kanka ka san abin da aka ce ka yi da yanzu ba zai yi ba, sai an ma wa'azi. To irin wannan yanayin ke sa mutum ya fahimci abin da ya kamata yi a rayuwarsa, ya gane aro Allah yake bayarwa. Shi yasa Allah ta'ala ma ce kar ka zagi zamani dan ni ne zamanin. Baka ga kowa na juyawa banda ni ba, shi kadai ne alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi ne kadai mai cikakkiyar kamala. Amma duk wanda ba shi ba, to yana kallo. Idan ilimi ne, gabansa za a tashi wanda ya fi shi, kila ma ɗalibinsa ne. Ko in kasuwa ce, gabansa zai ga wanda ba a taɓa lissafi ba, sai ka je shi ke harka malam. Lokaci ne an baka aro, ya rage mai kai da ita, ya rage ina ka sa, ina kai kaza, ina kai kaza. To shi kenan. Wato duk abin da aka ce za a tsara ɗan adam a tambaye shi, aka ɗan adam ya kiyayi wannan abu. Ka duba a duniya ka gani, za ka iya zuwa jami'a ka ga malamin da duk aka fi alfahari da shi a department ɗin, in ka tambaye shi, shi kuma da ya karo ilimi, wahalar da yake sha, sai ka tausaya mishi. Sai ka ga shi ya fi kowa ba, ana alfahari da shi har a jami'a, amma shi ma sai ka ga yana kashe kanshi da karatu. Me ya faru? Ce jarabawa gare shi, zai defense, zai kaza. To wannan faɗan adam ne gajiyayye irin ka zai tsare ka. Ina ga tsarin da za a yi ma mutum a kabari, ina ga tsarin da za a yi kuma da Allah ta'ala zai ce wa kifuhum innahum mas'ulun. Ya mutum zai yi? Shi yasa zaman lafiyan kawai ka tashi kai aiki. Annabin ka sallallahu alaihi wa sallam, annabin mu sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya koyar da mu kenan. An ba shi aljanna, an masa buɗi, inna fatahna laka fathan mubina yaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika. Abubuwan da aka jero ɗayan aka yi mana, wallahi wani sai an yi da gaske zai rinka sallan jami'i. A ce Allah ya yafe ma, ka samu tabbaci daga mala'ika Jibrilu, duk duniya ta ji cewa an yafe. A wani wallahi sai da kuma masallaci zai je ƙofar shago kawai buɗe kwalban Mirinda, ya ce kai baka ji ayan ba ne? Na ma ga alamun da sun iya jayayya da ayoyin Qur'ani akan maka ya kuɗi, kai baka ji ayan ba ne? Mu ne ba. A ai duk wanda ka ji Allah ya ce ya yarda da shi din, in kai tunani za ka ga imanin shi ya wuce wargi ne, imanin muzakkarin imani da aka ba da ka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka faru aka ce an yafe mai. To Nana Aisha da Nana Hafsa sun ruwaito hadisai dukkanin su. Ɗaya ta ce yakan yi sallar da kafarsa ta kumbura, ɗaya ta ce har kafan ta tsage, ta tausaya mishi, ta ce wai ba kai aka saukar ma da ayoyin an gafarta maka nan ba? Ya ce wallahi ne. Ta ce to kake ta wahal da kanka irin wannan? Ya ce godiya nake, ba zan zama bawa mai godiya ba. Kafa ta kumbura ta tsage, kai ko kafan ka irin fuskanka saboda tsaban ado, ko ba haka ba ne? To ka gani haka abin yake. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shi ma an ta mai bisharori irin waɗannan, amma har Annabi sallallahu alaihi wasallam tsorace yake, ya ce har sai ya haɗu da Allah ya samu natsuwar hankali sannan zai miƙe ƙafa. Waɗannan su ne kakanninmu ba, su ne iyayenmu, su ne abin koyinmu, su ne wanda Allah ya ce yana so. Ka san wanda Allah ya ce yana so, ganin shi kaɗai abin sha'awa ne. To ballantana koyi da shi kamala ce, koyi da wanda Allah ya daga shi, ina nufin sahabbai, kamala ce ta rayuwa. Su ne paracetamol ɗin duk wata damuwa ta duniya. In ka ji duniya ta yi ma kunci, karanta Qur'ani.
Idan ka karanta baka gane ba, je a karanta ma tarihin sahabi kowane ne, kai random selection kawai. Sahabbai, in dai sahabi ne, ya tabbata sahabi ne, su 100,000 da ɗoriyar nan, kawai ka ce a gaya ma tarihin mutum ɗaya cikin su, wala ba za a gama ba har sai ka ji zuciyarka ta sallama ta sadu da in dai akwai musulunci a ran mutum. Haka sahabbai suke, haka Allah ya zaɓe su. To kaga kuma koyi da su ɗin yana haifar da zaman lafiya a ban ƙasa. Shi yasa muka ce za mu ba bayanin su muhimmanci. Sahabbai suna da son juna, suna da son zaman lafiya, suna da duk abin da Allah yake so. Na roƙo Allah ta'ala ya sa mu dace. Ba Allah bai so ba. To, na'am, yawwa, ya taimaka ya amshe mu. So da haka ne uwa masu albarka, Mala ya faɗa magana addu'a kan mu raina addu'a, ita ce magana ta ƙarshe. Addu'a, saboda ba mu da gatan da ya fi Allah, ba mu da gata, la malja'a wa la manja minhu illa ilai. In kana zunubi, je ka tuba, Allah zai amshe ka. In kana da'a, hada da addu'a, fa innal hayya la tu'minu alayhi fitan. Bari a baka littafin ka da hannun dama sai kai murmushi, karkaru, ai ta addu'a. Anan da ka ya karon kallon ga kujerar kana ya
Na zo na nan ma.
Ba matsala. To, bismillah, dama mu saurari kalmomi insha Allah wanda muke fatan su amfane mu ba tare da shi sun cutar da shi ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muke kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Ƙarfe 9 ne aiko lokacin. To insha Allah da za mu ƙoƙari na kiyaye lokacin. Allah ya taimake mu. Doctor, a gasar nan dukan tattaro masu. Yau haƙuri za ka yi ma gaska ɗaure kan samu. Allah dai zan samu kasu.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau ne 1 ga wata ko? Sannan kuma shine majalisi na ɗaya na tafsiri, na buɗe wannan tafsiri mai albarka. Ɗan uwana Amini, ba wani in za mu ƙirga furfura mana ka yawa wanda aka yi ce yaya na in haka ne, saboda dai duk yadda za a duba ƙwaya ɗayan nan ne da kake ganin ta tare ita za a gani. Muna masa maraba da isuwa wannan guri mai albarka. Muna masa maraba a cikin garin Gombe, a wannan masallaci na Ummuna Hawwa'u, wanda insha Allah malam shi zai gabatar mana tafsiri na tsawon watan Ramadana insha Allah. Galibi muna rufe tafsiri 20 da, amma wannan sai gobe sallah za a rufe. Ba wani ya guri. Daɗin na waje ya dawo gida kenan. Malam Umar Zaria ba ɗan waje ba ne in ka alakantar da shi game da yadda muke mu'amala tare, ɗan cikin gida ne. Sannan da yadda Alhaji Imran yake da wayo, Alhaji Imran wayo ne da shi. Duk wani wanda ke gana tattare da alkhairi, daga dai an samu kwantar to Allah da sai ya mai da shi dan cikin gida. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wani abun farin ciki gaskiya, duka families na zo na gansu, musamman shi babban yayan mu Alhaji Balarabe. Da safen nan muka yi magana da shi, irin tamu ne aiko yawa, irin tamu ne, amma ban san ma yana cikin garin Gombe ba. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam Umar, tun lokacin da muka yanke shi ne zai gabatar da tafsiri, muke ta waya da shi. Bayan Alhaji Imran, yadda na gaya muku, yayi wayon da ya dace yayi, kuma haka ya dace. Har tasowar Malam Umar, har isowansa, fa jazakallahu khairan. Ya iso, dan wani miscommunication ne aka samu ta yadda bai dace a ce yau ana buɗe wannan tafsirin kuma ni muna buɗe na abin nan Masjidul Ahfad ba. Eh, hakan bai dace ba, amma dai uzuri ne kuma duka ya taso saboda Abun ya zo a tattakure duka, da shi yanke zuwan malam ɗin da shirye-shiryen zuwa ɗin duka a takure muka yi su, wanda muna fatan waɗanda suka yi Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma babban uzurin da ya haifar da haka, babban uzurin abu guda ɗaya ne, ko mun ko mun so, shine wallahi shine shirye-shiryen zaɓe ɗin nan, abubuwa na zaɓe ɗin nan. Ko mu shirye-shirye a can kawai an fara ne dai kawai. Yawwa, ba abubuwa da yawa wanda zaɓen nan ya sa ba a tunanin tafsiri. Yanzu haka gidajen wasu abu na slot a gidajen rediyo, wala har yanzu ba a gama biyan su ba, wanda da ana kamar sati 3 ko wata ma duk an gama saye su. To kuma duka wannan abin nan din ne duka ya haifar. To alhamdulillah, kira da zan yi shine don Allah, yadda yau muka gurin a cike, to a yi ƙoƙari a yi ta maintaining don Allah, musamman matasa. Matasa kusa ta nesa ta zo mu kusa. Malam Umar sai dai ku gan shi a social media. Malam Umar malami ne mai nishaɗi sosai da sosai. Sannan harka ta da'awa ɗin nan so muke a ɗuma ko ina, a ɗuma ko ina. Yanzu muna da masallatai na sunna masu ƙarfi guda uku a nan kusa. Daga nan in ka tashi, Malam Kabiru a nan wajen yan man gyaɗa yana yi da yamma. Kana tsallakawa Al'arfat muna yi da daddare, wanda za mu ɗan yi adjusting time ɗin. Ina ga ba da ne ko ayo ba da ba wani muka tattauna da shi ne dazu, Malam Saliu Biyoye ne ko? Yawwa, insha Allah za mu duba time ɗin ya zama da lokacin da ko ni zan fara ya saba da lokacin da Malam Umar ko Malam Umar, ta yadda dai wani lokaci za a zo a ɗan ga ƙarshen tafsirin wani, wanda kai ɗin ma Malam Umar mun yi wannan maganar da kai ɗazu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma duka cewa duka location ɗin daban-daban ne, wanda za su halarci nan da wanda za su halarci can duka daban ne. Wanda suke halartar can dama ba sa zuwa nan, wanda suke nan dama ba za su tashi su je can ɗin, akwai aiki. To kaga kuma guri ne gaba ɗaya. Wallahi sunna tana buƙatar nan gabar kaɗan ma mu ƙara samun wani masallaci mai zafi, a ɗauko wani ko da bai kai Umar Zaria ba. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa da na gani duka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka. Ina muku albishir cewa wallahi, wallahi, wallahi za ku ji daɗin karatu. Wallahi, wallahi za a amfana. Allah ya masa tawfiki. Abokina, yayana ta ɓangaren furfura, Malam Musa Adam Mai Hula, ba zan manta da shi ba. Tun da muka yanke cewa Malam Umar ne zai zo, wallahi malam baya yanke waya. Da lokacin da ni zan kira shi waya ya ki ɗauka, ni kuma waya daga ɗan nake ɗauka. Eh, sai na ci abinci a kanka. Dole shi yana da wata matsala, amma matsalar tsakanina da shi ne in mun fita za mu warware ta game da waya. Ya kake kallo nan? So Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Alhaji Imrana, wannan family din Allah ya albarkace shi, Allah ya albarkaci wannan family din. Muna alfahari da shi sosai da sosai. Kuma an yi aikuwa a family din. Shi wanda muke sa masa fatan alkhairi. Na'am, okay. Wanda muke ta masa fatan alkhairi shine babanmu. Ban san sanda Alhaji Ahmadu Haruna, ban san sanda kwatance da shi zai kare ba. Wallahi ina ga dai mu mun kare, ba zai taba karewa ba. Akwai na yi lecture na mata yau kwana 4. To wannan zaɓe-zaɓen sai sa ba mu samu attendance da yawa na matan ba. Sai nake cewa Allah sarki, yau ban yi ciniki ba. Na zo na yi wa'azi ba jama'a da yawa. Ka san mai wa'azi shi damuwansa ya ga wanda zai ciniki a kansu, saƙon sai je da ko ina. Shi yasa ga muna tada hankali kan wannan kyamaroni din, ko ba zo ba duniya za ta ji. To eh, ya Haruna, Allah ya ji kansa, idan aka yi wahalar ruwa a gari, in na zo gaishe shi, in ya ga an cika, na ce yau ƙofa a cike, ce na yi ciniki, ai na yi ciniki. Borehole ɗinsa da yake na yi ciniki. Shine mai alkhairi, ya ga alkhairinsa yana bunƙasa, shine abin da ake buƙata. To muna buƙata, muna addu'a wannan family, yadda abin nan family members din suka tashi suke ta kula da abin da aka bar musu, turak da aka bari, the legacy da shi bawan Allah ya bari, suna ta tsayawa a kansa. Ya Ubangiji Allah, ka aikar musu da su ma wanda za su tsaya musu a kansu. Allah ka aikar musu wanda za su kula da waɗannan abubuwan su ma da suke ta abin nan rayawa. Allah ya tawfiki. Ganin lokaci ya tafi, na zo na ga ɗawainiya da kwamiti suka yi wannan, ai wannan ɗawainiya na kafet ba na yanzu ba ne, tun lasi. Ɗawainiyar da suka yi na lasi ba abin da za mu fara lasi dai mu saka musu fatan alkhairi. Ɗawainiyar lasi ne ta sa na wannan ba za a sha wahala a kanta ba, don kusan abin da aka yi a wancan shekara sai dai mu ce Allah ya saka wannan kwamiti din da alkhairi. Kuma gashi yanzu ba an zo ana ta ƙara ɗorawa, haka za a yi ta yi har sai an tafi kabari. Fatan mu dai Allah ya sa dan Allah muke yi, Allah ya sa kuma karɓaɓɓe ne, Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.